Adamu Zango bai taɓa hawa private jet ba sai sanadiyar Rarara. Adamu Zango bai taɓa zuwa aikin umara ko haji ba sai sanadiyar Rarara. Bayan editing da na dinga masa na fim, ba a biya na hakki na yanda ya kamata, sai in za ni Kano ne fa Adamu zai ban 10,000, 5,000. Saboda kawai ya siya min laptop. Sidin sa na album ɗin Sabon Salo da ni ne editing ɗin wannan ɗin, haka muka dinga ɗaukan wannan sidin muna shiga cikin mutane muna saidawa. Amma da muka dawo daga Nijar, Adamu 5,000 5,000 ya bamu. Duk ba mu fito mun tona mai asiri ko mun ce ba gashi gashi ba. Amma shi yana ƙoƙarin sai yayi blackmailing ɗin Rarara, kuma alhali Rararan nan masoyinsu ne, ya taimake su. A kaf Kannywood ba a taɓa samun mutumin da ya taimaki 'yan fim irin Rarara ba. Lokacin da na editing fim ɗin Gwaska, Adamu sai da ya samu naira miliyan 18. Da ni da Falalu Dorayi haka muka yi marketing ɗin Gwaska part 1 and 2 a nan Kawo muka tafi Kano. Amma da na zo zan fara program ɗina na comedy, na zo in Adamu, da Allah ina son zan fara program ɗina, ya wani gudunmuwa za ka ban? 40,000 ya bani. Ni ina ganin wannan matsalar da Adamu fa wallahi ba wani abu bane, tebura ne kawai, tebura ne kawai. To kuma ba wai kai shi kaɗai yake shan wannan teburan ba, kowa ma yana jin.
To Malam Ali Artwork, a matsayinka na jarumi kuma sannan mai fashin baki kan al'amura na yau da kullum akan harkokin masana'antar Kannywood da siyasa. Ga wannan dambarwa da ta kunno kai inda ake ta kace nace bayan da jarumi kuma wanda za a iya cewa ma tsohon ubangidanka Adam A. Zango ya yi fitar da bayanai. Me ye matsayinka ne akai?
Eh to, ka gyara kalamanka, ba tsohon ubangidana ba ne, abokin aikina ne. Kan masana'antar Kannywood ubangida guda ɗaya nake da shi, shine Aminu Bacci. Ina yawan faɗa saboda shine wanda ya koya min editing, a wajensa na koyi sana'a. To shi Adamu, zan iya ce maka dukkan wanda ya sanni a masana'antar Kannywood ya ganni da sana'a ne, ina yin harkar editing da graphic designing. So a lokacin ina Kano ina aiki, duk wanda ya sanni bai sanni da wata hayaniya ko rigima ko fitina da wani ba. So cikin ikon Allah da yaddarsa muna ɗan kukuta ana wannan harka, har Allah ya sa shi Adamu Zango ya yi inviting dina domin in zo garin Kaduna in taya shi wani aikinsa mai suna Soyayya da Shakuwa, wanda ni ne editing wannan aikin. A that time Adamu ya ganni da system dina ta ɗan samu problem, wanda a lokacin ya bani sabuwar laptop wacce nake amfani da ita. Hakan sai ya ɗan jawo ra'ayina, na fahimci cewa to wannan mutum ne wanda yake son ci gabana. To na zauna da shi na ɗan wani lokaci. A ƙa'ida an gayyace ni editing a wani garin, akan kama min hotel a ajiye ne, na gama aiki na a sallame ni. To har ta kai ta ka Adamu Zango yakan sai ce tun da ba shi da wannan na hotel a time ɗin, zai ce in zauna a gidan shi da Allah, tunda da janareto za a samu mai in yi aiki. To wannan ta sa da yawa waɗansu sai suke ganin o Adamu azin kamar uban gida ne a guriya. Den kuma na taɓa inda wanda ya fara shiga wa Adamu faɗa a Kannywood ni ne na, wanda ba zan manta ba, har police station an kai ni an kulle ni wajen kwana na 3 akan karewa Adamu mutunci. A wannan lokacin a yanda shi Adamu muke tare da shi, yakan faɗi abubuwan da suke damun shi, yakan mana kuna da zafi, mukan ji babu daɗi. Amma daga baya da na gano cewar Adamu wasu ne suke monitoring ɗin shi, kuma sukan ba shi wrong information, ma'ana labari kagagge ko kuma na wanda bai faru ba, a ce mai wane makiyinsa ne ya yadda, wane masoyinsa ne ya yadda, ka gane? Na ta hango Adamu irin wannan problem ɗin da ya kasance yanzu haka a ciki, wanda a lokacin duk da ƙanƙantar shekaru na na ta ƙoƙarin ba shi shawari cewar duk wanda zai zo ya ce wani ya zage ka, to shi me a wajen? To in an zage ka a bayan idan ka baka sani ba, to ai wanda ya zage kan tsoron ka yake ji, so da bai kamata ka tanka masa ba. So na ta ƙoƙari a lokacin in fahimtar da Adamu, bai fahimta ba, saboda shi a lokacin wanda zai gaya masa gaskiya to zagin sa kawai yake yi. To wannan shi ne. Na ci karo da wani bidiyo na Adamu Zango wanda yake yi wa Rarara wasu maganganu wanda gaskiya akwai tatsuniya ne dan katakan maganganun da ya yi. Saboda Adamu ya saba irin waɗannan abubuwan, kuma nakan gaya masa ba daidai ba ne ba. Ya taɓa yin haka akan wata yarinya jaruma wacce ta bar Kannywood, wato ta yi aure, Allah ya aurar da ita, wato Ummi Rahab. Irin wannan abin Adamu, ka zo kana ƙoƙarin sai ka tona wani asiri ko ka sai na nuna a duniya mutumin banza ne ko ya cuce ka, ba daidai ba ne ba. Duba da ni zaman da muka yi da Adamu, idan zan faɗi abubuwan da ya faru tsakanina da shi, Kaga dai na masa adalci kafin mu fara zuwa wannan gaban, na maka shimfiɗa na irin yanda ma alaƙa ta da Adamu ta kasance. Wanda a wannan lokacin editing ɗin da nake wa Adamu Zango ta ja har Nijar, Adamu ya taɓa ja na mun tafi. Wanda album ɗin shi, laptop ɗin da ya bani, har ga Allah a lokacin na ji daɗi da ya mun nan bani laptop, amma ka sani cewa na mashi aiki, ayyuka akalla sun fi guda biyar, banda album Sabon Salo, Kukan Kurciya, kan ni ne editan in ka je ka duba album ɗin. So in biya na kuɗin editing ɗin da nake a time ɗin zai yi, zan iya siyan laptop ɗin nan guda biyar ma ko huɗu. To amma nakan gari wannan abin a matsayin ya ce, ka gane ai. To bai kamata ba, Rarara ya taimaki Adamu Zango. Rarara shi ya fara jan Adamu Zango harkar siyasa. Irin wannan depression ɗin da Adamu ya shiga, ya sha shigarsa a baya.
Wai amma shi da abin da yake cewa
A lokacin Rarara, bari ka dinga gaya maka, a lokacin Rarara har gidan Adamu ya same shi tun kan ma ya fara jan shi harkar siyasa, zai mai kyautar 500,000, 300 misali, bai masa komai ba fa. Daga Adamu Zango bai taɓa hawa private jet ba sai sanadiyar Rarara. Adamu Zango bai taɓa zuwa aikin umara ko haji ba sai sanadiyar Rarara. Wanda ni shaida ne, Rarara ya taɓa ɗiban mu an tafi Katsina da mu, mun je lokacin hari muka yi aiki, sai da ya ɗebi rabin yan fim ba wanda bai ɗauka ya kai garin nan ba. Aka kama musu hotel hotel, banda abinci kullum sau uku ake kawowa. Aka gama Rarara, ni na editing ɗin waƙar tsohon shugaban ƙasa na Nijar Muhammad Yusufa, wanda Rarara ina gama aiki na ya cece min kuɗi na take yanke. Ba a je ko ina ba, ya sallami kowa ya kama yanda ya saba.
To shine wai shi Adamu yake korafin cewa in ku an sallame ku, shi ba a sallame shi ba. Me zai hana ku bari shi Raran ya fito ya ce kai na sallame ka?
A'a, Rarara baya irin wannan tsakani da Allah, saboda har yanzu su Adamu ba san me siyasa ba. Rarara mutum ne wanda yake son ya ja mutane su ƙaru ko su amfana. Wanda su dukka cikin masana'antar Kano sun ba wanda yake da wannan tunanin. Dukansu bari ka jin gaya ma, kowa gonarsa yake wa yaƙi. Ni da Adamu na taɓa gaya masa yaransa da suke ƙarƙashinsa ya kamata ya nema musu mafita ko ta aiki, in an samu aiki dinga inviting ana ba su aiki inda shi a ciki tun lokacin yana sharafinsa. To amma abin da Adamu bai gane ba, akwai abubuwan, akwai guraren da Adamu ya dinga shiga wa Ubangiji wanda ba a shiga tsakanin bawa da mahalicci, ba a shiga. Mun kai kadamin da Adamu lokacin da barin gaya maka wani abu, Gwaska sai da ne wata 6 ina editing ɗin fim ɗin Gwaska. Sanadiyar shigar wa Adamu rigima da na yi ta sa duk masana'antar Kano aka daina bani editing, aka daina bani komai da ka sani, komai na ya tsaya. Da Allah na dogara a lokacin nan, ina dogaro da shi. Shi ma muka zo muka samu matsala da shi saboda ban shiga rigima, sun samu matsala da Nafisa Abdullahi, yana umara yana aikin haji, ya kira ni ya ce in cire hotonta a kan feji na, na ki. Muka samu wannan issue din da shi, na ce ba zan ƙara shiga rigimarsa ba, saboda rigimar da na fara shiga ta Adamu aka kulle ni. Adamu bayan ya zo ya shirya da mutanen nan, sai suka da suna mana habaici. Shi wanda aka yi rigimar so domin shi da yaransa suka shiga masa rigima, duk sai da ya zagayo ya zagayo ya samu Adamu da yaran duka, ya ce gashi nan su ba shi haƙuri a da a ci gaba da zumunci yanda aka saba. Amma mu Adamu bai mana wannan abun ba. A wannan lokacin ya sa na ji haushi, na ce ba zan ƙara tare maka wani faɗa ba.
Amma yanzu
kai ma ka isa rigima ka je ka shiga rigima.
Baka ji shi abin da Adamu ya korafi ba, shine akwai waɗanda ya taimake su kamar yadda ya lissafo sunayensu kuma ya ce
Shi ma an taimake shi. Ni barin gaya maka, a taimakon da na wa Adamu Zango, bayan editing da na dinga masa na fim, ba a biya na hakki na yanda ya kamata. Sai in za ni Kano ne fa Adamu zai ban 10,000, 5,000, saboda kawai ya siya min laptop. Kuma ba wai kyauta aikin da a ka'idar fim, barin gaya maka, editing fim part 1 and 2 a time din ma ana biyan 100,000 ne har da trailer. Amma saboda ya mun wannan kyautar, Adamu bai biya na kuɗin editing yanda ya kamata. Haka na hakura na ci gaba da zama da shi. Ya taɓa ɗaukan mu mun tafi Nijar, Adamu, muka je muka taya shi, ya je yi show. Sidinsa na album ɗin Sabon Salo da ni ne editing ɗin wannan ɗin, haka muka dinga ɗaukan wannan sidin muna shiga cikin mutane muna saidawa. Amma da muka dawo daga Nijar, Adamu 5,000 5,000 ya bamu. Ka gane wani abu, ya bamu wannan duk ba mu fito mun tona mai asiri ko mun ce ba gashi gashi ba. Amma shi yana ƙoƙarin sai yayi blackmailing ɗin Rarara, kuma alhali Rararan nan masoyinsu ne, ya taimake su. A kaf Kannywood ba a taɓa samun mutumin da ya taimaki 'yan fim irin Rarara ba.
Ya san mutuncinsu, kuma duk inda ya je ya sa an mutunta su, ba zai bari su wulaƙanta ko a ci mutuncinsu ba. To da hassada suke ma Rarara da inda suke ganin yana ci gaba, kuma ba haka ba daidai ba ne ba. A wannan depression ɗin da Adamu Allah ya samu, wallahi ya ta'allaka ne da irin yanda yake ganin wasu ba. Mu nan lokacin, barin gaya maka wani abu, lokacin da na editing fim ɗin Gwaska, Adamu sai da ya samu naira miliyan 18. Da ni da Falalu Dorayi haka muka yi marketing ɗin Gwaska part 1 and 2 a nan Kawo muka tafi Kano. Amma da na zo zan fara program ɗina na comedy, na zo in Adamu, da Allah ina son zan fara program ɗina, ya wani gudunmawa za ka ban? 40,000 ya bani. Na karɓa, na yi godiya. Wata 6 ne ina editing Gwaska. Da Allah ya tashi so yanda ya so, fim ɗin Gwaskan da shi na samu award a Abuja, har da shi muka tafi. Amma ya taya ni murna ma na ci award da fim ɗin shi, wallahi bai yi ba. So that abin da yake yi wa mutane ne Allah ya backfiring ɗin abin ya koma kansa. Saboda shi Adamu a rayuwarsa yana so idan kun samu matsala da shi ka wulaƙanta, ka kaskanta, ka zama ba ka da wani daraja a idan mutane. Shi yasa lokacin da suka samu issues da Ummi Rahab haka ya yi wannan abin. Cikin ikon Allah da yaddarsa, abin da ya so yarinyar ta zama, ya yi mata wani mummunan baki, sai Allah dan ya kunyata shi sai ya aurar da yarinyar. Ta auri miji nutsatse mai hankali, kuma muna mata addu'a Allah ya ci gaba da zama da ita a ɗakin mijinta har ƙarshen rayuwarta. To ire-iren waɗannan abubuwan, in Adamu bai daina zuwa yana tozarta mutane, yana son ya tona musu asiri ba, to shi ma asirinsa ba zai taɓa lullubuwa ba. Duk wanda ya maka alheri ya maka, ka saka gode mai, in ma ya cuce ka ya sani babu mai azurtawa sai Allah. Allah ne yake azurta bawan shi, wani bai isa ya azurta wani ba. Gwargwadon abin da Rarara zai iya yi na taimaka masa, ya taimake shi. Wallahi ni akan ido na aka yi duk waɗannan abubuwan. Adamu bai taɓa hawa private jet ba sai sanadiyar Rarara. Har da Nafisa Abdullahi suka hau jirgi ya ɗauke su suka yi ƙasar Nijar. To Adamu bai ma fara shiga cikin 'yan siyasa ba sai sanadiyar Rarara. Kuma duk ya mai haka ne dan ya ƙari shi ma ya samu wani abu. Kuma da yake cewa ana ba Rarara kuɗi yana dannewa, Rarara ba ci ma zaune ba ne. Yana da businesses da yake yi. Su kuma 'yan siyasan nan da yawa yawan 'yan kasuwa ne. Rarara ba da kuɗin waƙa ya samu kuɗinsa ba. Ɗan kasuwa ne, yana da guraren da suke nema masa kuɗi. Ni ɗin nan na taɓa ba Adamu Zango shawara akan lallai lallai lokacin yana sharafinsa, yana kan samun kuɗinsa. Na ce inda ka samu kuɗi ya kamata ko gidan biredi ko gidan fiya wata ka buɗe da sunanka, inda kake da fans ɗin nan wasu za su zo su siyi kayanka. Amma ya yi biris da magana ta. Kai, ni na taɓa zuwa na kawo mai flyer ta kamfani na da muke harkar sai da filaye da gidaje. Ni ma ina cin arzikin wasu ne su bani talla, idan an samu mai siya ni ma a bani fasantar dina. Na zo na samu Adamu yana aikin farin wata, lokacin ba ma shiri muke da shi ba. Na zo na same shi na ce, Adamu, eh, ga wannan harkar ka tallata mana, idan ka samu aka samu mai siya ta gefen ka, 'yan miliyan 1 nan 500,000 za ka samu. Amma buɗar bakinsa sai ce wai anya ba damfara na fara yi ba. To yana da matsala ne kuma bai san yana da matsala ba. In zai koma ya rungumi Allah, ya rungumi Allah. Sannan ko maganganun da ya a BBC kwanaki, akwai inda ya yi kuskure, kuma shi har yanzu bai yadda kuskure ba. An yi mai tambayoyi akan mata da suke shigowa harkar fim. Ya kamata ka ce dukansu ba da izinin iyayensu suke shiga ba.
Yanzu anya ko baka ganin nasiha ya da jan kunne?
A'a, a kaddara ma ba da izinin iyayensu suke shiga harkar fim ba. Ni ɗin nan da kake gani, da yawa akwai yaran da suka zo za su shiga harkar fim ta gefe na. Amma zan gaya miki, in kina son mi harkar nan da ke kuma ta yi albarka, to ki je ki nemi yadda iyayenki da amincewarsu. Kai ma ya kamata ka taimaka iyayensu wajen ganin tarbiyyarsu ta tafi. Ai yanzu yana da 'ya'ya, shi yake ba 'ya'yan tarbiyya completely. In ya fita, wani makocinsa ne zai ga ɗansa ya yi ba daidai ba, ya ce wane ya mai faɗa. To haka su ma 'ya'ya ne wa'annan waɗanda suka zo, matan nan da suka zo suna son sifin, wasu ma talauci ne yake fito da su daga gidan iyayen. Ya kamata in ma wani abu ne ka je ka samu iyayensu ka ce to wance ta zo tana son za ta shiga harkar fim, kun yadda? A'a, in ba su yadda ba sai ki hakura, ni ba zan sa ki ba, saboda ni ma ina kullun yana yaban mahaifiyarsa, yana cewa yana bin ta sau da kafa. To shi dan me ba zai kwaɗaitar da wasu su ma su bi iyayensu ba? To shi yana da dama, yana da rawar da zai iya takawa wajen kauda barna, amma nuna ya shi kawai neman kuɗi yake yi. Saboda haka shi yasa Allah yake ta jarabta Adamu da wasu abubuwan. Ba yanda za a ka ce baka kiyaye dokokin Allah ba, shi kuma Allah ya kiyaye ka, ba zai yiwu ba.
Akwai abubuwan da da yawa in ka san in an maka ba za ka ji daɗi ba, to kar kai wa wasu. Wannan shine magana ta domin Allah. Amma Rarara, ni dai har ga Allah, bawan Allah nan ba wai dan ya wai ya ban wani abu, a'a, babu ruwana. Duk inda gaskiya ta zo za a faɗe ta. Duk mutumin da zai ja ka wajen da za ka ƙaru, to ba makiyinka ba ne. Rarara a sani na ba makiyin Adam A Zango ba ne, masoyinsa ne. Amma shi babban burinsa ba da matsalarsa, kowa ai amfani yake da kowa, shi ma yana amfani da wasu. Ni yanzu in an tashi magana ya zan ce amfani ya da ni. Lokacin da na gama mishi editing Gwaska da komai, ya ga babu wani editing nashi a hannuna, ƙarshe rabbaran baran muka rabu da shi, saboda ya ga ba wani amfani da zan ƙara mai yanzu. To ka gani, da na bawa Allah kuma ne haƙuri. Kuma ni ina ganin wannan matsalar da Adamu fa wallahi ba wani abu ba ne, tebura ne kawai, tebura ne kawai. To kuma ba wai kai shi kaɗai yake shan wannan teburan ba, kowa ma yana jin abin da ake so. Idan ka ji irin wannan matsin, koma ga Allah. Duk abubuwan da ka sani ka yi wanda ba daidai ba, ita istighfari, amma ba ka ta zargin mutane ba. Wani ma masoyinka ne amma ka mai da shi makiyinka, wannan ba daidai ba ne ba.
Sannan a ƙarshe ina daɗa kira ga 'yan uwa matasa, wannan bawan Allah da yake ta kiranye a zo a taya shi rigima, a taya shi rigima, duk matashin da ya je ya ɗauki rigima Adamu ya sa a kansa, to ba da sana'a ne, bai da aikin yi. Saboda mu ma dai ya kamata mutane su ɗauki darasi. Ita rayuwa, duk wanda zaka ga yana a zo a yi faɗa, a zo a yi faɗa, to baya son zaman lafiya. Kuma ya kamata a ce gwamnati ma ta gayyato Adam A Zango, domin yana wa barazana wa tsaro. Saboda yanzu yana zuwa ya attacking ɗin mutane, ya kakkama sunayensa a social media, ya ce wane kaza, wane kaza. Mutum ne wanda yake da ɗimbin masoya. Su ma wayancan da yake attacking suna da ɗimbin masoya. So in an zo an haɗa an yi clashing, wani abu ya zo ya faru, to ya kamata a gayyato Adam A Zango ya zo ya amsa query. Saboda wannan midiyan da yake shiga yana ta surutai, yana ta maganganu, za ta iya kawo matsala wa tsaro a ƙasa, za ta haɗa fitina da rigingimu, wanda mu kuma ba ma fatan haka. Mu a san mu muna son a zauna lafiya, matasa su zauna lafiya, a nemi arziki, a nemi abin yi, mutane su dogara da kansu. Amma ba wai magana ka zo kai ta kiran mutane a zo a taya ka, a taya ka ba. Rigima yanzu duk wanda ka ga yana cewa a yi mai rigima, to bai ma sanya tsarin yake ba. Kuma ya kamata Adamu ya je ya ƙara wasu yin sana'o'in da ya san zai dogara da su, ba wai iya harkar fim ba. Wannan shine. So ina daɗa kira ga matasa, kada a biye irin wannan kiraye-kirayen, a zo ana tashe-tashen hankula, ana yi abubuwan da bai kamata ba. So rigima ce ta interest ɗinsa da yake karewa, personal interest ɗin shi. So kai abin da ba za ka iya yi zuwa ka kare abin da kai baka sanya yake ba. So ya kamata kar wani ya zo ya ce zai shiga rigimar wani, kai ma ka ji da taka rigimar, ka ji da taka matsalar. Wannan shine. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya ƙara inganta zaman lafiyan ƙasarmu. Wasalam.